الله وعلى رأسهم سيدنا والزبير وأبو بكر بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني، عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيء اهدر لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. Muna karatu a jerin daga kan abin da ya shafi ƙurbu. Man taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an. Bayan ƙurbu aka yi fakkinsa daga hadaran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ma'ana kalmomi ne wayanda suka fito wanda ba kowa ne yake iya gane me ake nufi da su ba. Shine to kusanci yadda ake nufi haka ake nufi da shi, ko in an ce bahika ko ajiba ko kuma gabiba ko sahida. Zauna, zauna, ka zauna kawai, zauna kai karatu. To wannan shine. To idan aka ce abinda ya fara zuwa zihini da abinda ake ganin shi a matsayin shine karatun, to wannan in aka ce ajiba, to ajiba rabbuna, ajiba rabbuna, sahida rabbuna, gadiba rabbuna, dahika rabbuna, duk wa'innan to suna zuwa a zihinin farko da mutum zai kama ya tafi a kansa a yi tsammanin an kai. To amma abin da ake nufi kamar nazara, kamar nazara subhanahu wata'ala, Allah yana kallon halitta wato salasu mai atin wasu nazaratan. To a cikin hadisin da ya zo shine za a bayyana me nazarun lahi, yaya ganin Allah yake. Shin dama akwai wani guri da akwai abin da Allah yake kallo, akwai abin da Allah ba kallo, ko kuma akwai wani hijabi da yake tsare Allah? Kaga ta'ala an zalika ulwan kabira. To abin da ake nufi, wa amman nazru minhu subhanahu wa ta'ala alwarid fi qawli sallallahu alaihi wasallam fil hadis alladhi huwa, a cikin hadisin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya kawo ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar mil ma alima wala hawla wala quwwata illa billahi mil ma alima wa adad ma alima wa zinatu ma alima. Duk wanda ya karanta wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi mil ma alima wa zinatu ma alima wa adad ma alima wa zinatu ma alima, in ka faɗi haka daga ciki Allah zai maka kyauta shida. Shidan nan daga ciki ɗaya akwai Allah zai kalle ka. To wannan kallon shine ainihin mahallin shahid na hadisin. To idan Allah ya kalle ka ko bi ma'ana qala fi fadlihi, ganin Allah, Allah ya kalle ka, fadlihi daga cikin fadalansa, wa nazarullah ilaihi, kallon Allah zuwa ga ɗan adam, wa man nazara ilaihi lam yu'azibuhu, duk wanda Allah ya kalle shi kuma Allah ba zai masa azaba ba. Shine ƙarin muhallin shahidin. Suturullahi mazbulun alaina wa ainullahi naziratun ilaina. To duk lokacin da ka yi wannan tasbihin Allah zai kalle ka. To kallon Allah kuma ba za a maka azaba ba kenan, shine ma'anansa.
Wa haqiqatun nazari ha huna, abin da ake nufi da kallon a nan, laisa huwa sifatul Basri, ba siffa ne na gani ba. Fa yana tilka sifatu qala fiha, domin wannan siffan Ubangiji ya faɗa, la ya hafa alai shay'un fil ardi wala fis samai. Ka sani babu abin da yake buyan ma Allah fil ardi wala fis samai, ko a ƙasai ko a sammai babu. Wal murad bin nazari ha huna, abin da ake nufi da kallon, huwa nazarul khas, kallo ne irin na keɓanta, bi hukumil inayati wal muhabbati, shine Allah ya zaɓe ka daga cikin wanda ya kalle ka kuma Allah ya so ka. Shine ashe an nazaru nan al inayatu ne wal muhabbatu, abin da ake nufi kenan, kallo na inaya, kallo kuma na muhabba. Shine Muhammad bin Ali dan bin Hanafi yana cewa inna lillahi fi arqi fi kulli yawmin 360 nazaran. A cikin yadda Allah yake kallon halitta, kowane halittan Allah gaba ɗaya Ubangiji yana kallon ta sau 360. To wannan kallon kullum ya kalla kenan, tunda Allah yana kallon halittan ne, to wani irin kallo? Shine an-nazaru nazarul inayati wal muhabbati. Wa Allah ya zaɓa ya yi masa wannan kallon, ba kallon ami ba, khasi ake nufi. Domin ai kowane lokaci Allah yana kallon kowa, babu wanda Allah yake ɓoye masa, kamar yadda nasin ya ce la ya fa alai shay'un fil ardi wala fis sama'i, babu wani abin da yake ɓoye ma Allah. Kaga ba abin da ba a gani kenan. To amma wani irin kallo wannan? Nazaratul inayati, nazaratul muhabbati. To shine nazaran da ake nufi, wallahu alam. Wal murad bi hadhihi nazara, abin da ake nufi da wannan nazara, hiya fuyudatur rahmaniyatul ilahiyya, shine fuyudur rahmatul ilahiyya, kwaranyowa ne na rahaman Ubangiji, wato fuyud kaman a riskan maka da lafiya, a riskan maka da kuɗi, a riskan maka da dukiya, a riskan maka da ilimi, wanda duk akwai kishiyan rashin ilimi, rashin kuɗi, rashin lafiya. To duk ba wannan ba, a'a, samuwan ba rashin ba. Sannan kuma an kwaranyo maka, shine faba ya fi da fuyudatan kenan, allati ya fi ala khalqihi, wanda Allah yake kwaranyowa wa bayansa, min sawabi fadlihi, wannan kuma daga cikin isasshen fadalansa ne. Fa yasibu biha man yasha'u, idan Allah ya turo wannan fadalan na rahmatul ilahiyya, to Allah zai datar wanda ya so ne, kaman samuwan Annabi Muhammadu, kaman sanin Annabi Muhammadu, kaman son Annabi Muhammadu, kaman kyautan Annabi Muhammadu, kaman girmamawan Annabi Muhammadu, kaman yadda kake jin Annabi a cikin zuciyarka da yadda za a kira Annabi baka ji shi a cikin zuciyarka ba. Kaga fuyudu adamuhu, wannan min fadali Rasulullahi ne. Kaga fuyudatur rahamati al-ilahiyya. To me yake kwaran yawan Rahman ilahiyya? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yamna'uha mimman yasha, Allah kuma yana hana wanda ya so, shi yake ba wanda ya so kuma ya hana wanda ya so. Fa hadha huwa an-nazaru, wannan shine kallon da ake nufi, ma'ana fuyudatu rahmatul ilahiyya. Wal murad bihi, abinda ake nufi da shi nazarul inayati wal muhabbati, shine a sake maimaita maka nazarul inayati wal muhabbati liman sha'a min abidihi, da abinda Allah ya so daga cikin bayansa. Allah ka kwaranyo mana min mahabbat, min rahmaniyat, min rahmati fadalik, min rahmati fadalika. To Rahman na fadala ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya bayar. Faman asabathu nazara, duk wanda ya samu irin wannan kallon, min hazi nazarati, daga irin wannan kallon, faqas sa'ida, ya azirta duniya da lahira. Fa haza huwa nazaru, shi yake nufi da wannan kallon. Allah ya kalle mu kallo irin na soyayya. Wa ka kauli fi hadisi al-akhar, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi kuma, ma qala abdun la ilaha illallah, bawa bai faɗi kalmar la ilaha illallah ba, to la ilaha illallah La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illa fataka Allahu samawati, sai Allah ya keta sama, hatta yanzu ila qa'iliha, har ya kalli mai faɗan la ilaha illallah ɗin. Fa haza huwa hadis. To hadisin yanda yake kenan, yanda ya zo. Wa ta'ala Allah an tahjibuhu samawati an nazar ila al-abdi. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji, a ce akwai wani abin da ya tsare, kaga fatakas samawati, to sai Allah ya keta saman tukunna ya kalli mai faɗa. Kaga wannan aiki na ya ce sai Allah ya yi haka bayan ba abin da Allah baya gani. To ana nuna maka meye dalilin wannan. To shine illa fataka, sai Allah ya keta a samawati sammai, hatta yanzu ila qa'iliha, har Allah ya kalli mai faɗan. Wa inna ma hadha nazaru, shi ma wannan ganin, huwa faidur rahmatul ilahi alal abdi, shine shi ma kwaranye ne, Ubangiji ne zai kalle bawan. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, to Ubangiji yana kallon ka. Kaga wancan tasbihin yayi daidai da wannan kenan. Kaga nazarullahi kenan ga mutum. To fada rahmatullahi ilal abdi, ma'ana rahaman Ubangiji ya riski bawa. Ma'ana man nazar ilaihi, idan mutum in Allah ya kalle ka, to kallon da kuma ba zai maka azaba ba kenan. Kaga wannan hadisin ya sake tabbatarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qala la ilaha illallah dakhala hisni, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah ya shiga binnina. Wa man dakhala hisni, wanda ya shiga binnina, amina min iqabi, ya kuɓuta ga barin ba zan masa azaba ba. Kaga nazarullahi kuma shi ma nazarullahi, wa man nazara Allahu ilaihi lam yu'azzibahu. Kaga in aka duba za ga kamar hadisin yana ƙarfafa kansa da kansa ne, saboda channel ne a haɗe yake. Allah kai mana ka ba mu kuma albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa rahmatu khassatun, wannan rahama ce ta Ubangiji khassa min indihi, ga wajen salil khawas ibadi, ga keɓantattun bayansa. Ai ba kowa ne ke yawan faɗar la ilaha illallah ba. Saboda haka wanda aka ba shi faɗar la ilaha illallah an amintar da shi. Ashe Allah ya amintar da mu da ɗariƙan Shehu Ahmad Tijjani, tunda a kowane rana sai mun yi la ilaha illallah sau 300. Wannan tilas ne, mun riga mun ɗaukan ma kanmu alƙawari za mu yi la ilaha illallah 300. To wanda kuwa za ka yi la ilaha illallah 300 a ƙarƙashin wulayarsa, ma'ana ya zamo shaidanka a wajen Allah don ganin girmansa, za ka yi la ilaha illallah sau 300, to Allah zai kalle ka sau 300. Sau 300, wanda a ƙa'idan duk wanda Allah ya kalle shi sau ɗaya, Allah ba zai masa azaba ba. Allah ba zai masa azaba ba. To ‘yan aljanna nawa kenan almajiran Shehu Tijjani? ‘Yan aljanna nawa kenan almajiran Shehu Tijjani? A iya ka kalli irin iya hadisin, kuma ko ka yadda ko kar ka yadda, ba neman yaddan ka ake ba, fahimtan ka ake nema, ka rage wa kanka nauyi. Saboda kyauta ne, masu kuɗi ba sa nan, masu mulki ba sa nan. Ai akwai wanda yake da mulki amma bai da kuɗi, akwai wanda yake da kuɗi kuma bai da mulki, akwai wanda kuma aka haɗa masa gabaki ɗaya. Me kai yayi a kai? Ka hana kar arzikin ya zo masa? Ka hana kar mulkin ya zo masa? Baka iya ba. Saboda haka za ka iya hana fadalan Allah ya zo ga wanda Allah ya yi alkawarin ga abin da ya faɗa? Ba za a iya ba. Saboda haka wannan la mahalatan mutum ya yarda ya haƙura, ya san komi na Allah ne kawai. Yawa, in ma zai iya, in ya gagara haƙurin kuma to ya ta shan wahala. Iska na wahalar da mai kayan kara, in ji Hausawa ko? Takhariqu samawati, sama tana keta, tana ketuwa, watan zilu ila sahibiha, za a saukar, tanzilu ila sahibiha, wato wanda aka kallan Shine rahmatullahi ne tahriqus samawati, sama tana ketuwa, watan zalu ila sahibiya, a saukar da rahamar ga ma'abucin. Summa yuddakhiru lahu sawabaha, sannan aka koro sai a jinkirtar da ladan. Yudakhiru laha sawabaha, sai a jinkirtar da ladan. Wan nazaru ha huna, abin kallo, abin da ake nufi a nan, kulla muka ce huwa nazaru rahmati, shine kallon rahama, wal inayati, da kallon inaya, la nazaru sifati, ba irin kallo na sifa ba. Ba kallo na sifa ba. Fa inna basar al-haqqi subhanahu wata'ala, domin ganin Allah, kullul khalaiqi, na dukkan halitta, munkashifatan li basari, babu abin da ya buya gabanin ganin Allah. La ya fa alai shay'un, babu wani abin da yake buya. Wa hadha an-nazaru, wannan ganin, alladhi qulna, wanda muka faɗa, wa fassarna bil hadisa, muka bayyana wannan hadisin, huwal manfi fil aya, shine wanda aka kore a wannan aya, bi qauli subhanahu wataala, innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi samanan qalila, ko wa imanin samanan qalila. Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, wanda suke sayan alkawarin Allah, wa imanihim, da rantsuwan, samanan qalilan, ulaika la khalaqa lahum, wannan ba su da rabo fi duniya wal akhirati. Allah ya kiyaye mu. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamati, kuma Allah ba zai kalle su ba. Alladhina yashtaruna bi ahdillahi wa imanihim samanan qalila, masu rantsuwa da Allah, masu su kawar da alkawarin Allah don cimma burinsu, to ulaika la khalaqa lahum, wannan ba su da rabo. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamati, kuma Allah ba zai kalle su ba. Kaga ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, ya ayyuhal ladina amanu ufu bil uhudi aw bil uqudi. Kaga nazari, nazarun, wannan na bakancan, idan mutum yayi alkawari zai bi Allah, to kai wanda kuma ya kauce wa Allah, ga kuma abin da zai faru a kansa. Ko wanda zai yi rantsuwa ba don gaskiya ba, don a biya shi ko don wani abu daban, wanda ya kauce wa irin wa'innan duka, to ga baki ɗaya la yanzuru Allahu ilayhim yawmal qiyamati, Allah ba zai kalle su ba ranar tashin kiyama. To kaga la yanzuru Allahu ilayhim yawmal qiyamati, tun daga nan duniya ba sai an je ranar tashin kiyama ba, Allah ba zai musu wannan irin nazarur rahmati wal inayati wal muhabbati ba, saboda dukkan su la khalaqa lahum fid dunya wal akhirati, ba su da rabo duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu. Wa nazaru ha huna yani bi huwa nazarur rahmati, abinda ake nufi da kallon a nan shine kallon rahama, Allah ba zai musu ba. Rafa'ahu an hazi ta'ifa almaskura, an ɗauki wannan kallon. Kaga kenan ashe kallon da Allah yake yi yana yi wa khasawa ne duna, ba maganan na ammawa ba. Shine ainihin hadisin yake sake maimaita maka. Filaya fala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su nazarun rahmati, kallon rahama ba. Kuniya, an yi kinaya bi zalika, da wannan, an shiddati ghadabihi, saboda Allah, ka gani, daga tsananin fushin Allah ne, wa shiddati iqabihi, da yadda kuma Allah zai kama su. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Lakin sai dai na fayuna, abin da muka kore na nazarun rahmati, na kallon rahaman da Allah ba zai musu ba, yu'ariduna qawlu subhanahu wata'ala, yayi mu'arada da faɗin Ubangiji, mu'aradan wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta wadaci komi da komi. To a lura da wannan, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, waye rahaman ne a nan? Annabi Muhammad ne fa. Wa rahmati, rahamata, wasi'at kulla shay'in, ta wadaci komi da komi. Fatilkar rahamatu, wannan rahaman, amma ana maganar ta ammawa ce, hiya lil mu'adhib wa ghairihi hatta li ahli nari. Wannan ta wadatu, jinkirinka ka samu dama ma baka shiga wutan da wuri ba, rahama ne. Saboda haka rahama ta same ka ne, jinkirinka, jin daɗinka na duniya, domin wanda ya zo duniya ai yana cikin, ko da kafiri ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya, a duniya jannatul lil kafiri. Ka gani? Kaga rahama ce. A duniya Jannatul lil kafiri, aljanna ce ta kafiri. To kaga ai man kafara, ai suna nan da yawa wanda suka kafircewa Allah kuma a haka. To kaga janna za ta zamo hiya lil mu'adhibun, wannan raman ta game ga wanda aka azabtar da shi, wa gairihi, da wanda bai shiga azaban ba, hatta li ahlin nari, har yan wuta ma, dan akwai wani hutun da suka samu. Wa hadhihi rahmatu khassatun, amma wannan raman khassa ce, allati yanzur biha li khalqihi, wanda Allah yake kallo da ita ga halittansa, fa hiya muqayyadatun, ita kuma tana a mata taqayidi. Fa sa'aktubu halil ladina yattaquna, na rubuta ta ko zan rubuta ta lil ladina yattaquna, ga wanda suke jin tsoron Allah. Fa inna sahiba hazi nazarati, domin ma'abucin wannan ganin, la yanalaha azabu minan nari, baya samun, an aka kalle ka da irin wannan ba za ka samu, la yanaluha azabu minan nari, ba za ka samu azaban Allah ba. Kaga can an mai da kallon ya zamo biyu kenan. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in, ko rahmata ta yalwaci komi. Sannan kuma wancan kallon nazarur rahmati ne wal inayati. To yaya bambancinta? Khasatun wa amatun, saboda yanayin yadda abun ya zo haka da ka lura ka gane in mutum mai ganewa ne. In mutum bai gane ba, babu wani abun da fake cikin Jawahirul Ma'ani gabaki ɗaya sai dai a nuna maka darajar Annabi Muhammadu. Babu abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani darajar Annabi Muhammadu ne. Babu abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani darajar Annabi Muhammadu ake nuna maka ka gane. Wanda bai kai ya gane ba ne, bai san abin da ake yi ba. Saboda haka in karatu ya yi nisa, to gabaki ɗaya sai mutum ya shiga hargitsi, ma'ana ba zai gane ba sai kwakwalwarsa ta warware tukunna ya gane me ake nufi. In kana ganin zaurance aka yi, to an yi zaurance ne akan manzala sallallahu alaihi wasallam, amma ba dan kai ba, dan wa'inda suka kai su gane. Kuma ba halin a ce dan ban fahimci chemistry ba a ce kuma ba za a yi magana masu chemistry su tafiyar da iliminsu. Dan ban fahimci turanci ba, babu dalilin za a ce wani ya daina jin turanci saboda tun da ni ban fahimta ba, ƙarya ne kawai a bari. Wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Allah ya kiyaye mu. Wala tafdaha musawihi, ba za a bayyana musawi fi mawqifil qiyamati, a ɓangaren ranar tashin kiyama ba. Ma'ana an ɗauke masa kenan, ba za a yi masa abubuwan da ya yi munana, ba za a yi masa tabdihi ba. Bal ya kuna min ta'ifati alladhina, zai kasance daga cikin jama'a alladhina idza arada amaluhum, wanda in Allah ya bijiranta musu da aiki alaihim, istahaya al-abdu min zalika, sai bawan ya ji kunya daga za a nuna masa aikinsa, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, to amma wuce. Kaga an ɓoye kenan, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, amma wuce. An nuna maka illanka, amma kuma an ce an yafe maka. Akwai wannan. Ya ƙun subhanahu wata'ala, Allah zai faɗa, ana startuha indaka fi duniya, na suturce ka a duniya, fala uwakhizuka bi hal yawm, yau kuma bazan kama ka ba. Shine ma'anan istighfari yana cikin wannan. Allahumma asturni ne ma'ana astaghfirullah, abin da take nunawa ga baki ɗaya, Allahumma asturni ne, astaghfirullah, ina neman gafaranka, bi ma'ana ina neman suturanka. Sai Allah ya ce to na suturta ka, amma zai kira da cewa gafartu laka. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana, to haka zai ce. To amma suturu ne, to amma bayan suturun ƙarƙashin sa gufuru, ƙarƙashin sa suturu ne. Na suturta ka, tun na suturta ka a duniya, to na suturta ka ko a lahira ma ba wanda zai sani. Allah ka karɓi tuban mu. Fala uwakhizuka bi izhab, ka tafi, faqad gafartu laka. Ka gani ko? Kaga gafaran dai ya fito. Au kama ya qulu, kamar ko kamar yadda ake faɗa, ma ma'anahu haza, fa haula'i, wayannan humul ladina nazara ilaihim, su ne wanda Allah ya kalle su bi nazarur rahmati, da kallo irin na rahama, wal muhabbati, da soyayya, wal inayatu, da inaya. Ja'alana Allahu minhum jami'an, Allah ya sanya mu daga cikin su baki ɗaya, bima bi fadlihi, da tsantsan fadalansa, wa ƙarami, da karamcinsa.
Bijahi Rasulillahi. Ba za huwa nazarul mazkur, wannan shine ganin da ake faɗa fil hadisi, cikin hadisi. Wa qad qala fil hadisi at-tasbih, ya zo cikin hadisi tasbih, wa man nazara Allahu ilaihi, duk wanda Allah ya kalle shi, lam yu'adhibahu, ka gani, ba zai masa azaba ba. Lam yu'adhibahu, ba zai masa azaba ba. Intaha. Warada fil hadisi, ya zo cikin hadisi na biyu kenan bayan nazaru. Mun faɗi iya nazaru, kowa ya fahimci me nazarun lahi ko? Insha Allah ina ganin wanda bai fahimta ba ya ci gaba da salatul fatihi. Eh, ya ci gaba da salatul fatihi. In bai yi salatul fatihi ba, in yana neman ya fahimta ne, ya yi salati wa annabi dan Allah ya buɗa masa ya gane me ake neman a ganar, me ake neman a sanar, me ake neman a fahimta. Shi ba ilimi ba, a fahimta. Yin karatu daban, fahimtan karatu daban. Yawa, yin karatu daban, fahimtan karatu daban. Idan mutum ya sa mizanin fahimtan yadda ya fahimci karatu kawai haka karatun yake, ya sha wahala, ya sha wahala. Domin da ka ga ɓangarori fahimtan yana zuwa daban-daban. Wani ya fahimci abu guda 10, wani ya fahimci 100 da kalma ɗaya, 100. To kai mai ɗaya ka zo kuma ka ce za ku yi ta tsallen tsiya da shi. Ta ina? Yanda ka fahimci idan masalan ɓarawo ya maka sata, yanda ka tsaya akan fahimtanka kenan tun da ya maka sata a yanke hannunsa, kawai ɓarawo ne. To wani kuma ya gane wannan satan rahama ne kuma aka masa. Yanda wani yake cika baki, wani kuma a wannan lokacin yake cewa alhamdulillahi, ashe ya kai a masa sata. Shi kuma fahimtansa Allah ne girmama shi, kai kuma fahimtanka ba haka ba ne. To yaya za ka ɗauka sai ka ce kuma duk wannan fahimtar ta tafi iri ɗaya? Kuma hakan ne idan an maka satan, ko mutum yana cikin rashin lafiya a jefe ka da ciwon kai matsananci ko ciwon ciki matsananci, kana ihu kana kuka kana kuka, Allah ya yi mun, Allah ya yi mun. Wani kuma ana jifansa da wannan ciwon, shi kuma a lokacin yake ƙara godiya wa Allah, ya zama wani Allah kenan. Bi ma'ana Allah ya kalle shi, ya dube shi, ya sa shi daga cikin mutanensa. To ya za ka yi da irin wayannan? Kuma kowanne haka abin yake. Kamar yanzu yadda kake, in kana gadaran kai musulmi ne, wanda yake ba musulmin ba, in kana gadaran shi wani abu ne, kana kyaransa kana zaginsa, to yadda kake kyaransa kake zaginsa sai ya zamo shi zai cece ka kuma ranar tashin kiyama. Haka abubuwan suke. Ka fahimci haka ko baka fahimta ba? Ko kuma kai kawai ka riga ka tsarkake kanka, ka nuna kawai kai ka shiga aljanna ka gama. Ba haka abin yake ba. Wallahu alam. Yan uwa dinga lura da fahimta, kuma a yi karatu ne, kuma karatun a yi a wajen malamai. Haka mai ta'alimi yake cewa in za ka ɗauki karatun ma ka ɗauka a wajen mai ɗan tsawon shekaru, mai shekaru ya fi baka, yana gana akwai kusa da Allah, ana tafiya. Amma idan ka je ka ɗauki karatu wajen yaron da bai ɗauki talƙinin karatun a wajen manya ba, to za a buga. Wannan damuwa ne, Allah ya kiyaye. Warada fil hadisi, ya zo cikin hadisi, qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah ya ce ma min qalbin, babu wata zuciya, illa wa huwa bayna isbi'aini min asabi'ir rahmani. Babu wata zuciya sai tana tsakankanin zuciya, tana tsakankanin yatsu guda biyu ne na Ubangiji Rahamanu. Yuqallibu ha kaifa sha, kuma Ubangiji ne ke juya zuciya. Kaga Allahumma ya musarriful qulubu sarrif qalbi ila muhabbatika wa muhabbati rasulika. Wannan haka abin yake. To alkalama huna alal isbi, in aka ce maka yatsu na Ubangiji, isbi'u me ake nufi da asabi'u? Walal ismin Rahman da kuma isbi'u Rahman min asabi'ir Rahman ne. Yatsu kaman a kadarta, in aka ce yatsu haka sunan abin ya zo. To amma hakan yatsun shine manufa. Su a wajen Wahabiyawa Haka ne. Mu kuma a wajenmu sai mu ce yana cikin ƙudura na Ubangiji, domin yatsu ƙudura ce. Kaga ayyukan libuha kaifa sha'a. Ubangiji yana to isbi'un din wa alal ismu Rahman ar-rahman fa Rahman huwa min asma'i martabati. Farko ku dinga lura, wannan za mu fara shiga wani lissafi ne. Karatun yana zai tafi da lissafi. Ismullahi ar-rahman, ismu Rahman fa Rahman huwa, shi wannan rahmanun huwa min asma'il martabati, yana daga cikin sunaye ne na martaba, sunaye ne na martaba. Saboda haka akwai asma'ul martabati. To sunan martaban nan wayya martabatul uluhiyya, martaba ce ta ilahu, martaba ce rahamaniya. Kaga da ce Allahu sai ce ar-rahmanu, Allahu huwa ar-rahmanu, Allahu ar-rahmanu. To rahmaniyan nan sifa ce ta suna wanda Allah ya ɗauka ya sata a gun da ya so. To wahiyar martabatul uluhiyyatu, martaba ce ta ila, laysa min asma'iz zati, ba sunan zati ba ne, bal hiya ismul martabati. Ismul zati daban, ismul martabati daban. Ismul zati daban, ismul martabati daban. Kal azimi, kaman mai girma, wal kabiri wal jalili, ka gani, min asma'iz zati. Kal azimi, kaman al azim, kaman al kabir, kaman al jalil. Kaga rahamanu ba azimu ba ne, ba Kabiru ba ne, ba jalilu ba ne. Saboda haka rahamanu ismul martabati ne, ba ismul zati ba ne. To wannan fa shi ma sai an lura, sai an lura, domin daga nan ne za mu fita, za mu shiga kowane martaba ka gane ga irin abin da ake nufi. A nan ne in aka zo mutum sai ga an jona duk abubuwan, an jona shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma mutum ya ga kamar cewa an yi kuskure ne, ba kuskure ba ne, jahilin abin ne. Domin wa'inda suke kawo wannan sun fi kowa sanin Allah. In dai baka yi irin nasu ba, to kuwa kana ƙasansu ne. Amma in ba haka ba, to domin ka gane, a ce maka sunan ma kawai ka gane bambancin ismul martabati da ismul zati. Shi kansa an aka tambaye mutum yaya zai iya bambance, to a nan ne za a yi ta ta ƙare. Wai ma an yi humadu, wai ma an yi zammu. Allah ya kiyaye. Fa innal asma'a zati, domin sunaye na zati, la ta'allaqu bi halil khalqi, babu rataya ga halitta. Amma wa asma'ul martabati, kaga sunaye na martaba, kulluha muta'alliqatun bil mahluqati. Ina fatan an gane. Ana ji dai. Asma'ul martabati, duk suna na martaba yana iya rataya da sunan halitta, amma sunan zati illal ilahu, sai dai Allah. Kaga arrahamanu, arrahamanu siffa ce wadda take iya sauka a kan halitta. Saboda haka manzon Allah shine rahmanu. Kaga wa rahamati wasi'at kulla shay'in, rahmata ta yalwaci kowane irin abu, manzon Allah ne. An gane? Saboda haka ana rahamatun muhudatun, kaga ya faɗa da kansa, ana rahamatun muhudatun, ni rahama ne mai shiryarwa. Kaga wannan, saboda haka arrahamanu alal arshi istawa, hadaran annabi Muhammadu ne. To, za mu shiga ko? Za mu shiga. Za a yi haƙuri da mu, mun faɗa a gane, Annabi Muhammadin shine ke kan komai, shine kan komai. Li'annal uluhiyata, domin uluhiyya iktabat wujudul makhluqati, me ya hukunta samun dukkan halittu? Ai ilahu ne ko? Min gairi hajatin bil ilahi lahum. Allah yayi wani halitta ne dan yana da buƙata a jikinsa? Allah bai yi wani dan yana da bukatansa ba. Wa innamal makhluqatu, su halittu, iktabahum kamalul uluhiyya, Ubangiji ne yesu dan kamala kawai, yayi ne dan cika. Yawa likaunihim abadan, domin kasancewarsu har abadan ya abuduna Allah ta'ala, domin su ne suke bautawa Allah. Kaga kamala ne Allah ya yi halitta, kamala ne ya yi halitta ne dan kamala da isuwa da cika da batsewa, ya cika ne saboda haka ya yi nan wanda kuma ya yi su. Ku bayi ba a yi ku dan Allah yana da buƙata a gare ku ba, amma ya yi bayi da niyyar kowa bai isa ya zauna lafiya ba sai ya neme shi, saboda haka zai masa ibada. Ya abuduna Allah, suna bautawa Allah, wa yasjuduna lahu wa yusabbihunahu, suna yi masa sujudi, suna masa tasbihi. Wa hiya martabatul uluhiyya, martaban ilahi kenan. Ubangiji shi ya halitta, gaskiya ne, amma ya halittan baya bukatan komai a wajen halittan. Amma su halittan an yi su ne dan kamala, dan kowa ya zamo yana bin Allah, yana masa sujudi, yana masa tasbihi, yana bauta masa. Kuma kowanne ne, wa in min shay'in illa yusabbihu. To ka gani, wa in min shay'in, babu wani abin da baya tasbihi wa ubangijinsa. To amma ku gane ga wajen farkon karatun, farkon karatun, farkon karatun nan ne za a dawo tukunna ku ɗauki saiti. Dan na gaya muku za mu shiga rabe-rabe, dukkan halarorin za su zo daga nan ne, daga nan halarorin za su fito. Ka gane kaza, ka gane kaza, ka gane menene ismul martabati, ka gane menene ismul zati. Idan ka ɗauki ka gane menene ismul martabati, to ka san ismul martabati ana jona shi ne da halitta. Saboda haka rahamanu sunan martaba ne, ba sunan zati ba ne. Ka gane al'azimu, alkabiru, aljalilu, shi kuma ismul zati ne. To ka gane wannan suna shi kuma lil khaliqi ne, wannan ya cancanci zatin Allah ne. To jona sunan guda ɗaya shine zai rikitar da kai, saboda ya fi kusanci da rahama. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahmatullahi wasi'at kulli shay'in, ai makhluqun ne lillahi min halqihi subhanahu wata'ala. Daga cikin halittarsa akwai mai suna Rahmanu. Waye Rahmanu? Shine manzo Allah. Saboda haka ismun lil martabati ne. Allah ka taimake mu, Allah ka fahimta da mu. Na'am. Fal uluhiyya, ita uluhiyya hiya martabatul ilahi, ita ce martaba ta Allahu kenan, al-ma'budu bil haqqi, wanda ake bauta masa da gaskiya, Allahu kenan. Wa man akbaraha, wa man akbaraha ismur Rahman, wane ne mai girmanta? Shine sunan Rahmanu ya biyo baya. Daga ilahu sai me? Sai Rahmanu. To waye ke sama da Annabi Muhammadu? Shine kawai. Saboda haka shine kullum na faɗa second command, Jawahirul Ma'ani, wallahi dole a dinga zaginta, dole a dinga, in aka ce an aka kira ma Jawahirul Ma'ani sai ka ji kaman an kira maka coci ko wani gunki, saboda har 'yan ɗariƙan suna damuwa da hakan. Saboda ina ce to in kun isa ku karanta Jawahirul Ma'ani, in kun isa ku karanta Jawahirul Ma'ani, lokaci ne, lokaci ne. Idan lokaci ya yi sai an bayyana Jawahirul Ma'ani fiye da wannan yadda muke fama a yanzu.
Sai an kawo lokacin da Allah zai yi, sai an fito da komi nata ɗaiɗai. Ai akwai Tijanul Gawani, sharhan Jawahirul Ma'ani. Tijanul Gawani 01 ne, amma ya tattara ya yi maka wani irin fassara ne. Garin ka fahimce shi sai ka ƙara shiga duhu. Tijanul Gawani na Shehu Ahmadu Sukarijo ne, na same shi a Misra. Sharhan Jawahirul Ma'ani ne, 01 ne. Irin wannan Allah zai ka taimake mu kawai. Wa min akbariha ismur Rahman, mafi girmanta shine ismur Rahmanu, fa innahu muhidun bi jami'il asma'il wujudi. Rahmaniyan nan ta kewaye dukkan asma'ul wujudi, ta kewaye dukkan asma'ul wujudi. Rahmaniya ilahu wala yahiduna bi shay'in illa bima sha'a, illa bima sha'a, wala yahiduna bi ilmihi illa bima sha'a. To mimman sha'a Allahu ya sa rahmaniya ta kewaye kowane irin ilimi, ko ba haka ba ne? Illa bi, ai ya kawo istisna'i, illa bima sha'a, sai wanda Allah ya so. To wanda Allah ya so din kuma rahamaniya siffa ce ta martaba, babu wani abun da zai kewaya. Tunda aka ce illa bima sha'a, ya riga an shiga maka da sunan Rahmanu. Saboda wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahama ta ba igon da bata shiga ba. Kaga kenan ai muhidun, ko ba muhidun bane? Muhidun bi kulli shay'in, manzo Allah ne kuma. To tuna kuma hakan ne, kaga fa innahu muhidun bi jami'il asma'il wujudi, dukkan wani sunaye na kaunu. Wa fil hadisi innama qaddama al wujud, an kaddamar da wujudu ne kullahu bi asma'illahi ta'ala, da sunayen Allah az-zahiratu wal batinatu, na zahiri da baɗini. Wa jami'al asma'i, dukkan sunaye allati ya taliba hal kaunu, wanda kaunu ke neman ta, bi tamami ha da cikanta, wa kamali bi tamami ha baki ɗayanta, wa kamali ha da cikanta. Al asma'u tahta al hidatu asma'ir Rahman, suna ne wadda take kewaye da ƙarƙashin, ta kewaye da sunan Allah Rahman. Da rahmaniya komai ya samu. Li'anna hadha al-ism, domin wannan suna minhum alfaidu, shine kwaranya ala jami'il wujudi, ga dukkan kaunu. Wa bi hadhihi al-haysiyati, to tanan ne zaka gane qaraba ismul a'azami, aka samu dangancin sunan Allah al-azimul a'azam. La ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya faɗa fi bismillahi rahamani, ya faɗa akan bismillahi, kaga Allahu, sai me? Arrahmani, arrahmani, sai arrahim. Ka gani? Kun fahimci abin da ake nufi? Ni ƙaraba, wannan ƙaraba ismul azam, menene aka samu kusancin ismul azim da sunan Allah? Ismul azim ya aka same shi? Ga rahamanu, ga ismul azimi, ga Allahu, ga Rahmanu. To Allahu da Rahmanu nan ƙaraba, akwai abin da ke tsakani? Babu abin da ke tsakanin Allahu da Rahmanu. Saboda haka yadda sunan Allah ya zama ismul azim ne, haka sunan Annabi Muhammad ismul azim ne. Shine ma bainahuma, ma bainaha wa ismul akbari, tsakaninta da sunan Allah mai girma, illa kama bainal bayadil aini wa sawadiha, sai dai kaman bambancin farin ido da bakin ido. Ba gane ba. Bambancin ismul azim da bismillahir rahmanir rahim. To bismillahir rahmanir rahim ne ai dan dunkule maka karatun aka yi, ai bismi Allahu ne, Sai me kuma? Saboda haka Bismillahir rahmanir rahim daidai yake ka kira sunan Allah jalala ismullahi azim shi kadai in ka kira shi, domin a sunayen babu akbaru ismin, babu wani girma, babu wani suna da ya wuce ismin martabatin, ba ismin zati ba. Ismin zati al'azimu al-kabiru al-jalilu misali, ismul martabati ar-rahmaniyya ne. To idan ka hada ismul martabati da ismul zati, zaka ga sunan Allah yadda yake da ismul azim, to annabi Muhammad ma yana da ismul azim matsayin rahmaniyya. An ji. An ji go? Karatun yayi nisa? Ta. Ma baina hawa ismul akbari, tsakanin sunan Allah, suna ma baina ha tsakanin ismul azim da ismul akbari da ismul akbar, illa kama kaga ai akwai ismul azim, akwai ismul kabirul akbar, ismul azim, ismul kabir. An gane? Ismul al'azam wa ismul kabiri. Da bambanci ai. Da bambanci. Ismul azim da ismul akbar da bambanci. To ismul azim da ismul akbar gabaki ɗaya sunaye ne guda biyu. Kowanne akwai abubuwan da yake yi da shi ake ganewa. To a nan da ka gane ai Allahu ar-Rahmanu ne. Allahu ar-Rahmanu ne, wannan ismul zati ne, wannan ismul martabati ne. Ar-Rahman ismul martabati nan kuma babu wanda yake da wani suna da ya kai wannan. Shine ismul martabati, shine ke sama da komi. To tsakanin ismul azim da ismul martabati, tsakaninsu ma baina hawa ismul akbari illa kama bainal bayad al-aini wa sawadiha. Sai dai kaman bambancin ƙwayan ido, farin da baƙin, ai a cuɗe suke waje ɗaya, a cuɗe suke waje ɗaya. Ƙulna sai muka ce to kawai ka dawo farrahamanu, arrahmanu nan sifatul martabati huwa min akbaril asma'il ilahiyya. Ka gani? Yana daga cikin mafi girman sunaye na ilahu, likauni asma'il wujudi, domin sunayen kaunu kullaha dukkanta ta tahi tsani yana ƙarƙashin mulkin rahamaniya ne. Falaisa shay'un fil wujudi, babu wani abu a cikin wujudu ya khariju an khidatur rahmatul ilahiyya, wanda zai fita a ƙarƙashin a ce rahamaniya bai san sunan ba. A cikin halittar Allah akwai wani suna da ya fita an da'iratul khiyar wanda a ce annabi bai san shi ba, babu. To wannan shine ake kira rahmatul ilahiyya, shine wa rahmati wasi'at kulli shay'in, shine rahmata ta wadaci komi. Wa lihazal amru, to in ka duba wannan auren, wannan lamarin, wa qal istiwa'u bi hadha al-ismi ala al-arsh. An yadda? Istiwa'i ya tabbata ne da wannan akan wannan al'arshin. Wannan istiwa'in bi hadha ismi, wannan ismin rahmaniya ita ce take kan al'arshi. Liqauli subhanahu wata'ala, saboda faɗin Ubangiji, ar-rahmanu alal arshi stawa. Rahmaniyan nan ta daidaita akan al'arshi. To wannan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa zalla aqdamul mufassiruna, da yawa masu tafsirin ar-rahmanu alal arshi stawa kafafuwansu ya ba su gane cewa annabi Muhammadu ba ne, sai suke kadartawa Ubangiji ne da wannan. To kuma ismu martabatin ne, Ba ismul zati ba ne. Sai shi Ibrahim yake faɗa a cikin tafsirinsa, yake cewa a yanayin abin yadda yake, masu tafsiri da yawa sun a rahmanu Allah arshi stawa sai suka ɗauka Ubangiji ne. A'a, ba Ubangiji ba ne, manzala ne. Manzala ne, kusancinsa da Allah ne aka kasa gane shi. Kusancin manzala da Allah sai zama ba iya gane shi ba, kuma shi Allah baya raba kansa da annabin. To da ba a gane shi ba sai suka tafi akan haka, haka fahimtar take. To abin yadda yake sai ce, na farko ruhi an kasa shi kashi uku ne. Ruhin muminai yana sama ta farko. Ruhin annabawa yana kursiyu, a kursiyu yake. Dukkan ruhin annabawa da mursalai yana kursiyu ne. Amma ruhin sayyidina Rasulullahi yana al'arshi ne shi kadai. Ruhin sayyidina Rasulullahi yana al'arshi ne, amma duk ruhin da ka sani yana samai ne, yana sama ne. Tsakanin kuma malakutu yana alamar malakutu ne. To jabarutiya shi kuma ruhin daga alamar malakutu zuwa kursiyu, a nan ruhin dukkan annabawa yake, da annabawa da mursalai. Amma hadaratul al'arshu manzan Allah shi kaɗai ne a gurin, baya haɗuwa ruhinsa da wani, shi kaɗai ne. To kaga abin da Shehu ya ce kenan, arrahamanu alal arshi stawa, ya ce sifatul rasulillahi, ya ce wannan manzan Allah ne, sifatul rasulillahi, manzan Allah ne. Allah ya sa ana fahimtar karatun, amma karatun yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. To kuma hakan ne shi ya sa a ƙa'ida nafila wutiri ya fi kowanne daga cikin, saboda wutiri nawa ne, raka nawa ne? To ya hadarin Annabi Muhammadu ne. Wutiri ya fi komi a cikin nafila ƙarfi, ya fi shi ne. Kama anna subhanahu wata'ala istawa ala haqiqatul insan, ka gani ko? Ya yi istiwa'i ala haqiqatul insani, akan haƙiƙan ɗan adam shine mutum, bi ismihi Allah, ka gani? Bi ismihi, da sunayensa Allah. Fakanal insanu, sai zama shi insanu huwa arshullah, shine al'arshin Allah. Insanu din shine arshullah li istiwa'ihi bi ismi Allah, saboda Ubangiji ya daidaita. Ai Allah kuntu kanzan mahafiyan lam urab ne. Akwai matakin da aka bi ai halitta suka gane Allah, ko babu? Saboda haka matakin da aka bin dan buruzi, dan bayyana, dan Allah a gane Allah, an bi ne ta wajen wa? Shi kenan, shi ne arshin lahi, shi ne gadon Allah, shi ne gadon Allah, shi ne arrahmanu alal arshi stawa. Istawa'in daidaituwan Allah ya yi a kan rahamanu ne. Shi kuma manzala sallallahu alaihi wasallama ya kewaye komi da ilimin. Walaysa fil wujudi mawjudan, babu wani abun samu a cikin samamu yastawa alaihi subhanahu wata'ala, wanda Allah ya daidaito a kansa, bi hadhal ismi sharifi, da wannan suna, illa hadhal insanu, sai wannan mutumin. Hal ta al insanu hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Kaga a nan ne in ka lura sai ga wattini wa zaituna wa turi sina wa hadha al-balad al-amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Watakila an gane. Wa huwa alladhi adaqa Shi wannan insanin a ɗaƙa hamluhu shine kawai ya iya ɗaukan Allah. Babu wani a cikin halitta wanda ya ɗaukan Rabbul Izzati in ba Annabi Muhammadu ba. Wa laysa fil wujudi man yutiqu hamlu tajalli bi hadha ismi, babu wanda ya isa ya ɗauki wannan sunan na rahamaniya kusa da Rabbul Izzati illal insanu, sai wannan mutumin sayyidina Maulana Rasulullahi. Kama annahu sallallahu alaihi wasallam, kama annahu subhanahu wataala, kama yadda Ubangiji istawa ala haqiqatul muhammadiyya, ka gani ko? Ya yi istiwa'i ne ala haqiqatul muhammadiyya bi ismil azimil kabiri, da istiwa'i akan sunan nan na haqiqatul muhammadiyya, ismul azami al kabiri, suna mafi girma mai girma, allazi la tu'raf lahu kayfiyatun, wanda ba san yaya kaifiyarsa yake ba, wala yadiqu hamlahu fi zalika, ba wanda ya isa ya ɗauki Annabi Muhammadu a cikin, ba wanda ya isa ya ɗauki Allah illa huwa, sai Annabi Muhammadu. Fa huwa mahallu istiwa'ihi, to wannan shine mahallin istiwa'in Annabi Muhammad, istiwa'in Ubangiji a jikin Annabi Muhammadu. An gane? An ji. Na'am?
Ai kusan zan ƙarshen ta ba wani gashi abu da yawa.
Aha. To, sai dai ku koma salati. Amma kuma wannan shine asalin karatun. Ku fara ku dawo daga akan isbu'ur Rahman, da mu koma isbu'un fa. Za a koma. Amma a gane asalin karatun, suna ne na martaba da sunan zati. Sunan martaba daban, sunan zati daban. To sunan martaba, sunan ya fito ne daga hadaran sayyidul wujudi ar-rahmanu. Domin rahmanu da wannan rahaman ne shine ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in, komi sai da ya jona. Rahmati wasi'at kulla shay'in, komi sai da ya jona, ya haɗa igiyarsa da rahamaniyarsa. To rahamaniyar ita ce Annabi Muhammadu. Wala yahiduna bi shay'in min ilmihi, wala yahiduna bi shay'in, ba wanda ya isa ya kewaye min ilmihi illa bima sha'a. To illa din bima sha'a, sai wanda ya so. To wanda ya so din sai na Rasulullahi ne, yana ciki. To shine kuma aka fasa maka kaɗan ka gane. Kamar ya ma'ashar jinn wal ins in istada'tumu an tanfuzu min qadari samawati wal ardi, saka illa, ashe ba za ku iya hawa sama ba sai kuna da tsani. To illa ɗin nan tunda ya ce illa bima sha'a, sai da wanda Allah ya so. To bima sha'an ɗin shine ismul martabati ya fito, shine rahmanu. Daga Allah ko ina, huwallahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu. Ka gani? La ilaha illallah ar-rahmanu, bismillahi ar-rahman. Haka ne da ka dinga tafiya da shi. In ka ɗauko wancan ar-rahmanin dai shine na biyu. To rahmaniyan ita shine madauka, shine muhallin tajallin, muhallin buruzi, muhallin zuhuri, muhallin ma'arifatul kaun. Walau lahu, ba dan shi rahmaniyan ba, to da kaunu ba ta kasance ba. Ya rab. Ƙulna, sai muka ce ar-rahman huwa muhidun bi kulliyatil wujudi. Rahman shine wanda ya kewaye dukkan kulliyatul wujud. Wa bihi istawa alal arshi, to da shi ne aka yi istiwa'i akan al'arshi. Li'anna fil arshi nasbun, domin al'arshi nasba ne na jami'il mawjudati, na dukkan wani mawjud. Babu wani abin da ya samu a cikin mawjudatu ba a samu nasbansa da al'arshin ba. Falizastawa alaihi bi ismihi Rahman, saboda faliza dan haka ne istawa alaihi bi ismihi, Sai Allah ya yi istiwa'i a kansa da sunansa na Rahamanu. Wa nisbatul arshi bainal mawjudati, shi an nasabta al'arshi ne tsakaninsa da samammu, li sharafihi, dan ɗaukakansa, ka nisbatul qudub bainal alami, kamar yadda aka sa qudubi a tsakanin alam. Wa qad warada, hadisi ya zo, annal arsha, al'arshi, sa'alallah ta'ala, ya tambayi Allah, ƙala ce, ya rabbi, ya Ubangiji, limaza halaktani, dan me ka halicce ni? Qala lahu rabbuhu, sai Ubangiji ya ce subhanahu wataala, litaqi ibadi, saboda mai tsoron Allah daga cikin bayina, min nuri hujubi, daga hasken hijabi na, daga haske na hijabi. In haske ya tafi, ya tafi, ya tafi, ai baka gani. Yanzu a kashe ma ido, sai ka ga mai bayan hasken, ba abin da kake gani. To hasken ne da ya yawa. To a nan ne aka halicci rahamaniya, kujerar rahmaniya baya yiwuwa a gani. To amma don haka aka yi. Wallahu alam. Za mu tashi a nan isbu'un nan tukunna, ko kuma wa ma ma'anar isbu'u huwa fi lugati, a cikin luga, juz'un min ajza'il yadi, yanki ne daga yankin hannu. Numinu, mun ba da gaskiya, anna lillahi asabi'an, Allah yana da yanda ya ce yatsun kudura. Laƙin na ƙulu, sai dai mu ce innal asabi'a, wannan yatsun, hiya muta'alliqatul mashi'atihi, ya rataye ne da yadda ya so. Fal mashi'atu, shi kuma mashi'a, bi manzilatil yadi, yana matsayin yadu. Wal muta'allaqatiha, da abin da ya rataye da hannu, bi manzilatil asabi, shi kuma yana rataya da al'asabi. Wa kadhal qudratu, to hakan aka kira shi da kudura, bi manzilatil yadi, shi ma hannun ne. Wal muta'alliqatiha, da abin da ya rataye da yatsun, bi manzilatil asabi, sai a ce yan yatsu. Wa tasniyatun, wato biyun ta wannan fi asabi, cikin yan yatsu, har sai ƙulu, gurin da yake cewa baina isbi aini min asabi Rahman, tsakanin yan yatsu biyu daga yatsun na ƙudurar Ubangiji. Ma'ana anna kulla kalbin, dukkan wani zuciya, huwa maqamun baina amraini, duk wani zuciya yana wani matsayi a cikin lamari guda biyu, ilahaini, na Ubangiji. Ilahiyin amrun, lamari ne min muta'alliqatil mashi'ati, wanda ya rataye da mashi'a. Wa amrun, akwai kuma min muta'alliqatil qudrati, wanda ya rataye da mashi'a da ƙudura. Fa kullu qalbin, kowane zuciya, hina izin baina amrayni, yana tsakanin al'amari guda biyu ne. Amrun min maqtadatul mashi'atul ilahiyya, ga abin da aka hukunta na mashi'an ilahiyya. Wa amrun maqtadatul qudratul ilahiyya, da al'amari wanda kudura ce ta ilahiyya ta kudurta ta. Fa haza ma'anar asabi'u, wannan shine ma'anan yan yatsu, wato wannan kudura da mashi'a kawai. Alhamdulillah. Allah ka fahimtar da mu, ka ganar da mu, ka yardar da mu, ka sanar da mu, ka ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya rab.